Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Barkanmu da warhaka ‘yan uwana kaunatattu, barkanmu kuma da sake saduwa a wannan shiri na tada rayukanmu ga Ubangiji. Yau ita ce rana ta 15 a cikin kwanaki 40 na ayyukan azumi. Yau nazarinmu za ta samu ne daga cikin littafin Farawa Sura 1 aya 1, wanda take cewa, A sa'ad da Allah ya fara halittar sama da duniya. ‘Yan uwana kaunatattu, ina so mu yi nazari ne akan halitta. Allah ya fara duniya da halitta wanda a farko babu komai. Halittar nan da ya yi ya nuna kwazonsa a cikin aiki, kuma ya nuna da cewa Allah baya da kiwuya kuma baya son zaman banza. A matsayinmu na Krista, Ubangiji na kiranmu a yau domin mu zama masu kwazo cikin aiki. A komai da za mu yi, mu yi shi da dukan zuciyarmu, da dukan ƙarfinmu. Mu zama masu aikatawa ba masu faɗa a baki kaɗai ba. A cikin kaunanmu, a cikin shirin tubanmu, a cikin komai da za mu yi, idan babu aikatawa mu sani ta zama a banza. Sabili da haka mu ba da kwazo mu yi aikin nan da zuciya ɗaya, mu cire kiwuya, mu cire zaman banza. Shi manzo Bulus ya rubuta da cewa duk wanda bai yi aiki ba kada a bashi abinci ya ci. Ya nuna mana da cewa zaman banza ba shi da kyau, kiwuya ba shi da kyau. Mu Krista, Ubangiji yana kiranmu a yau mu tashi mu cikata aikin halitta ta wurin aikatawa, ba faɗan baki kaɗai ba. A cikin faman da muke yi, bari Ubangiji ya ƙarfafa mu domin mu iya mu tashi mu aikata, mu kuma cikata aikin halitta ta wurin hali da zuciya gabaki ɗaya, banda ha'inci, banda kuma gunaguni. Bari Ubangiji ya taimake mu domin mu zama ainihin cikakken Kirista na ƙwarai, babu ha'inci. Allah ya taimake mu. Na gode sosai. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.